Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Min, wanda Nana Bukar ta wallafa. Tun daga ranar Salim da Sa'ida suka buɗe shafin soyayya mai kyau da tsari. A haka har kwanakin da ya ɗiba suka ƙare. Yau ya yi shirin komawa Kebbi, amma ba da wuri ba. Sai da suka yi sallama sannan Sa'ida ta ja motar ta zuwa school, kasancewar ba da wuri Dr. Nabila za ta shigo makaranta ba. A makaranta kuwa ɗalibai ne suka fito daga classes saboda lokacin sallar azahar yayi. Squad ɗin su Maryam ne suke tafiya suna hira har da ita Maryam ɗin. Suna cikin hirar ne sai ga wasu baƙaƙen motoci manya-manya har guda uku sun jero cikin makaranta har wurin department ɗinsu. Cak suka tsaya suna jiran su ga suwaye suka shigo cikin makarantar. Can sai ga idan Maryam ya sauka akan lambar mota ɗaya, ta ga an rubuta Saddam 001 da manyan haruffa. Ƙara kallon sauran motocin ta yi sai ta ga iri ɗaya ne. Taɓo sauran ta yi tana nuna musu abin da ta gani cike da mamaki. Nan suka tsaya ganin mai motocin. Bodyguards da Muktar ne suka fito daga motar, sai wani daga cikin bodyguards ɗin ya buɗe ƙofar da Saddam yake ciki. Kafarsa ɗaya ya fara fiddowa waje, sai da ya kai tsawon mintuna sannan ya fito da ɗayar. Wow, ingarman namiji, cewar Rahama wacce ta ji duk duniya babu wanda take so sai shi. Sauran ma haka suka bi shi da kallo. Kai ba ma su kaɗai ba, har wasu matan ma da mazan haka suka tsaya ƙiƙam, sun yi cirko-cirko suna kallon sa. Shi kuma ko a jikinsa domin ya saba. Wayarsa ya ciro tare da kiran lambar Sa'ida. Bugu ɗaya biyu ta ɗaga kiran da mamaki. Magana ya fara da cewa, ki fito wajen class ɗinku ina jiran ki. Ka zo school ɗinmu ne? Eh mana. To ban gaji da kallon ki ba, shi yasa kawai na ce bari na ƙara kallon kyakkyawar fuskar ki kafin na wuce Kebbi. Ta ce wayyo Allah, ka kashe ni Sadam. Haka ka shigo da motocinka cikin makarantar nan ko? Eh mana. Kinga ke fa nake jira kar mu yi dare a hanya. Ajiye wayar ta yi sannan ta fito. Da yake Iman bata zo makaranta ba, shi yasa duk ta ji school ɗin babu daɗi. Kamar wacce kwai ya fashe mata a ciki haka ta nufi inda yake. Shi kuma tun da ya ganta ya fara sakin murmushi, inda yake kallo yana murmushi kowa ya kai idonsa. Ƙirjin Maryam da Rahama ne ya buga sosai, kar dai a ce wurin Sa'ida ya zo. Kai, tabɗijan, ai wani malolan bakin ciki ne ya tsaya a wuyan squad ɗin su Maryam, musamman ma Rahama da ita Maryam ɗin. Daga ganin sa ka san mai kuɗi ne na gaske, cewar Maryam a zuciyarta. Haka suka kwashe kusan mintuna 20 kafin suka yi sallama ta wuce class ko a jikinta. Saboda yanzu ba kamar da ba ne, ba ta ɗaukar raini ko kaɗan. Su kuma su Maryam suka ja kafafuwansu zuwa masallaci. A ɓangaren su Umma Kande da Maman Jummalo kuwa komai yana musu normal normal. Kadaran kada han kasancewar yanzu cacan kuɗin famfas suke yi babu ji babu gani. Abban Sa'ida kuma yana ƙoƙari wurin cefane babu laifi. Sai Ikilima da Jummalo kuma sun dage da zuwa Islamiyya, sun mai da hankali ƙwarai da gaske. Sannan idan suka dawo suna koyawa Maman Jummalo da Nusaiba, saboda ita ma ta yi nadama sosai. Kullum cikin kuka da neman gafarar Ubangijinta take saboda laifukan da ta aikata. Duk wannan nadama da kowa yake yi banda Umma Kande, ita har yanzu cewa take asiri aka yi mata da yaranta. Su Maman Jummalo da su Ikilima sun yi wa'azi sun gaji, sun zuba mata idanu. A ɓangaren cikin Maman Jummalo kuwa ya isa haihuwa. Dan tun watan jiya suke saka ran haihuwar tata amma shiru. Yau Maman Jummalo ta tashi da naƙuda ga dangadan. A ruɗe su Umma Kande da su Ikilima da Jummalo suka tafi da ita asibiti, aka bar Nusaiba a gida. Ko da suka isa asibitin da sauri nurses suka karɓe ta zuwa labor room saboda haihuwar ta taso mata. A cikin labor room ɗin nurses ne guda uku suke taimaka mata wurin karɓar haihuwar, wanda Maman Jummalo ta sha baƙar wahala kafin ta haihu. Nurse ɗin da take a wurin da yaro ya fito hankalinta ya yi matuƙar tashi jin kukan jaki. Mamaki ne ya cika ta sosai. A ina aka samu jaki ne haka? Sai wata ɗayar nurse ɗin ce wacce take kusa da ita ta ƙwalla wata uban ƙara tana nuna wurin da yaro ya faɗo. Ai da sauri wacce ta ji kukan jakin ta kai duban ta wurin, ita ma ƙwalla ƙara ta yi ganin jariri da kan jaki, amma sassan jikinsa na mutum ne. Ikon Allah, haka nurses ɗin suka tsaya suna kallon yadda yake kukan jaki, amma an kasa samun wacce za ta ɗauke shi don a goge masa jiki. Ita kuma Maman Jummalo an koma baccin gajiya. A nan wata daga cikin nurses ɗin ta yi shahadar ɗaukar sa don a goge masa jikin nasa. Jikin irin na mutane ne, amma kansa exactly na jaki. Ga ƙwayar idanunsa idan ya ɗan buɗe su kalar na maguna ne. Haka nurses ɗin suka goge masa jiki da olive oil, sannan aka saka masa kayan da suka karɓa a wurin Umma Kande, dama da kayan haihuwa suka zo asibitin. Wata a cikin nurses ɗin ce ta ciro wayarta tare ɗaukar hoton jaririn ta ɗora a social media. Ai kan ka ce me, hotunan jaririn Maman Jummalo suka karaɗe social media. Bayan an shirya jariri sai wata nurse ta fito da shi, a lokacin yayi bacci, tare da miƙa wa Umma Kande, kasancewar ta fi kusa da ƙofar labor room ɗin. Da sauri ta karɓi yaron tana farin ciki. To amma me, tana tozali da kan yaron ƙirjinta ya buga. Cikin rawar murya Umma Kande ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni sare rajika sarkin ruwa, me zan gani haka yaro da kan jaki? Kai ku zo sa'auta ku ga abin da na gani. Sai jikinta na rawa haka take maganar. Su Jummalo da Ikilima da sauri suka matso inda take tare da kai duban su ga yaron. Ai kamar haɗin baki suka furta inna lillahi wa inna Ilaihi raji'un. Jummaloci ta ci gaba da magana cike da tashin hankali. Mun shiga uku, mun lalace. Ɗa mai kan jaki mama ta haifa? Ya salam, tamu ta same mu. Wayyo Allah ne Jummalo. Kuka take sosai tana ƙara duba yaron da kyau, ko dai idanunta ne basu gani da kyau ba. Tabbas mai kan jaki mamanta ta haifa. Zuwa wurin boka ya musu riba. Kuka take sosai, ita kuma Ikilima tana lallashinta akan ta yi shiru kar mutane su san me ke faruwa su taru a wurin su. Ita kuma Umma Kande ƙara kallon yaron take yi sosai, shi kuma bai ma san me ake yi ba. Baccinsa kawai yake hankali kwance. Tun san da ya fito daga mahaifar uwarsa tare da tsandara kuka irin na jaki, bai kuma kuka ba har aka goge masa jikinsa, duk yana bacci. Nurses ɗin da suka karɓa haihuwar ne, wata a cikin su ta ce wa sauran nurses ɗin da suka tsaya sun yi cirko-cirko suna kallon su Umma Kande da yaron sun ki tafiya. To ya za a yi da mom ɗinsa? Bacci take yi kuma ya kamata a kai ta ɗakin hutu. Kuma fa haka ne, mu je mu kai ta ɗakin hutu tun daga dan mai taya ne abin ya zo da sauƙi, cewar wata nurse. Haka suka koma cikin labor room ɗin tare da turo maman Jummalo a gado mai taya zuwa ɗakin hutu. Still tana nan tana bacci, bata san me ke going ba. Sai Kilima, Jummalo da Umma Kande na biye da su zuwa ɗakin. Ɗakin mai zaman mutane biyu ne domin akwai empty gado wanda babu mutum a kansa. Haka suka shimfiɗe maman Jummalo a gado tare da sake leƙa yaron, sannan suka wuce abinsu. Zama su Umma Kande suka yi, sannan ta shimfiɗe yaron a bisa gadon jarirai na ɗakin. Ita ma ta samu wuri kusa da su Jummalo ta zauna. Abin duniya duk ya addabi zukatan kowannensu. Kowa ka gani yayi shiru yana karanta wasiƙar jaki. Maman Jummalo ta kwashe awa 2 cir tana bacci, sai can yaron ya fara kukan jaki alamun ya farka. Ita ma kukan yaron ne ya tashe ta cikin ɓacin rai irin an hana ta bacci. Maman Jummalo ta ce, wani irin hauka ne haka? Wa ya kawo jaki cikin asibiti ne? Duk ya ishe mu da kuka, babu daɗin ji balle sauraro. Shiru shiru dukkaninsu suna kallon ta. Tausayinta ne ya kama kowannensu, musamman 'yarta Jummalo wacce har lokacin sharar hawaye take yi. Shirin nasu ne ya ƙara fusata maman Jummalo saboda kukan jakin a cikin ɗakin take jinsa. Cewa ta yi, wani irin abu ne haka? Ina muku magana amma kun tsira min na mujiya kun ƙi bani amsa. Kukan ma a ɗakin nan nake jinsa. Umma Kande ce tace da ita, ƙawas, dan Allah ki rage fushin nan haka. Duka duka yaushe kika haihu? Ki kwanta ki huta mana. Ina jin kukan jakin zan kwanta ƙawas? Ca nake kukan ne ya tayar da ni daga bacci ko? Wai ma ina ɗana yake? Kallon kallo kowa yake yi a cikin su, an rasa mai bata amsa. Katse musu tunani ta yi da cewa, magana fa nake muku. To ai yaron ki nake kukan jakin, cewar Ikilima. Mene? Shine ke kukan jakin? Tsandara wani sabon kuka jakin jaririn yayi. Jin an ki ɗaukar sa tare da katse maganar da maman Jummalo ta yi da niyyar faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni Hafsi na ga ta kaina. Ke kawo shi na duba shi nan. Ikilima wacce take kusa da gadon da jaririn yake ta yi saurin ɗauko shi tare da miƙa mata shi. Still yana tsandara kukan jakin. Ana miƙa mata, ƙirjinta ya bada wani sautin ras a lokacin da ta yi tozali da kansa irin na jariran jakuna sabbin haihuwa. Kuka maman Jummalo ta fara tare da ƙara duba yaron tana faɗin, inna lillahi, wannan wace sabuwar musiba ce haka, yaro da kan jaki? Tana kuka, shi ma yaron na kukan jaki. Umma Kande ta ce, ƙawas, nono yaron yake so fa. Nono zan ba jaki Umma Kande? Ta yaya zan shayar da jaki ni Hafsatu? Wannan wace kalar musiba ce haka? Daga wannan bala'in sai wannan, duk a sanadiyar zuwa wurin boka. Wayyo ni Hafsi, na bani na lalace. A'a fa, yanzu ba lokacin kuka bane ƙawas, ki bashi nono ya sha kawai tunda daga cikin ki ya fito. Alabashi idan muka koma gida sai mu san abin yi. Haka ta fito da nono tare da mika masa a baki, kamar jira yake yi kuwa ya wani kama. Da sauri maman Jummalo ta fusge nonon daga bakinsa, jin wata azaba ta taso mata tun daga kwakwalwarta har zuwa kanta, wanda tunda take ba taba jin irin makamancin azabar ba. Ko san da ta haifi Jummalo bata ji zafi irin haka ba. Umma Kande ta ƙara cewa, haba ƙawas, ki bashi ya sha mana, kuka fa yake yi. Ko so kike ya tara mana jama'a a cikin ɗaki? Wai wai wai, ina zan iya ƙawas wannan azaba haka? Ai dan ba ke kike shayar da shi bane shi yasa zaki ce haka. Ƙara tura masa ta yi a baki, da sauri ko ya karɓa yana zuƙar ruwan nonon. Kasancewar maman Jummalo ba dai lafiya ba. Ya kai kusan minti 20 yana sha amma bai da alamun ƙoshi. Ita kuma maman Jummalo yunwa take ji sosai, tana buƙatar shayi mai kauri ko hanjin cikinta zai warware. Fusge nonon ta yi da cewa, wallahi ko ka ƙoshi ko baka ƙoshi ba ya ishe ka haka. Wannan jaraba da mai ta yi kama, ni ku bani abinci yunwa nake ji. Ɗauko mata shayin da aka siyo mata a waje aka bata tare da soyayyar indomi da kwai. Ci ta fara yi wanda bata daɗe ba sai ga likita da nurses ɗin sun shigo. Tambayoyi ya mata tare da duba yaron. Mamaki da al'ajabi ne ya kama likita ganin yaron da kan jaki sak. Cewa yayi a yau za a sallame su tunda uwar da ɗan lafiyar su kalau. Fita yayi, su Umma Kande suka je wurin biyan kuɗin sallama. Kafin su dawo har su Jummalo sun tattara komai tare da goya yaron. Fitowa suka yi zuwa wajen asibiti domin tarar keke napep su wuce gida. Sun ci sa'a ko minti 5 ba su yi ba sai ga empty keke napep sun samu. Shiga suka yi, mai keken ya tada suka wuce. Akan hanya yaro da ya ji wata sabuwar yunwa kawai ya fara kukan.
Jaki babu ji babu gani. Da sauri mai Napep ɗin ya tsayar da kekensa. Allah ma ya tsare su, da sai an yi accident saboda firgici haɗi da ruɗin da mai Napep ɗin ya shiga jin kukan jaki a abin hawansa. Bayan ya yi fakin ya ce, "Malamai, lafiya na ji kukan jaki a keke na kuma ban gan ku da jaki ba?" Ka yi haƙuri, haka halittar yaron take, kukan jaki yake yi tun da aka haife shi, cewar Jummalo wacce take a gaba tare da mai Napep ɗin. Mamaki ne ya cika shi, girgiza kai yayi tare da tada keken nasa suka ci gaba da tafiya har suka isa ƙofar gidansu. Sauka suka yi, sai Umma Kande ta biya mai Napep ɗin kuɗinsa, sannan suka shige cikin gida. Nusaiba ce da Alƙur'ani izu 10 tana karantawa ta ji shigowarsu da sallama. Amsa musu ta yi da fara'arta tana faɗin ina yaron su, su kuma fuskar nan tasu ba yabo ba fallasa. Kwance goyon maman Jummalo ta yi lokacin har ya koma baccinsa, ta miƙa wa Nusaiba ta nufar ɗakinta don hutawa. Da sauri Nusaiba ta karɓi yaron tana ɗan murmushinta. Ai tana buɗe gefen zanin da ya rufe fuskar yaron ta tsandara ihu tana cewa, "Na shiga aljanna ban fito ba, yaro da kan jaki, ai sai ki faɗa kowa ya je har da makwabta," cewar Umma Kande tana karɓar yaron zuwa ɗakin maman Jummalo. Mutuwar tsaye Nusaiba ta yi a zuciyarta tana ƙara faɗin Allah da girma yake, shi ke yadda ya so a lokacin da ya so, shi ke nuna ishara ga bayansa a san da ya so kuma a yanayin da ya so. Tabɗijan zuwa wurin boka ko malamin duba bai yi ba, ga ƙarshen zuwa wurin boka nan an haifo yaro mai kan jaki. Allah ya shirye mu shirin addinin musulunci. Haka tai ta zancen zuci, sil tana a tsayen kowa ya shige ɗakin maman Jummalo. Aka bar ta a nan wajen sai ita ma ta shige ɗakin. Ko da Nusaiba ta shige ɗakin ta samu maman Jummalo na ba yaron nono. Tsira ma yaron ido ta yi ganin jariri da shi har ya iya riƙe nono abinsa. Ikon Allah. Ɗakin shiru yayi sai can Umma Kande ta ce, "Ƙawas, yanzu ya za a yi da wannan yaron ne? To ko yaya za a yi da shi tunda Allah ya kaddari fitowarsa? Ai sai haƙuri zami. Ni fa wata shawara na zo da ita, ko kuma in ce dabara." Taɓe baki maman Jummalo ta yi don ta san maganar gizo bai wuce ta ƙoƙi. Ce mata ta yi tana saurare. Sai da Umma Kande ta gyara zama sanin ta ce, "Tunda yaron nan ya fito duniya, me zai hana mu sake komawa gurin boka Sankeru?" Dakata Umma Kande, Allah ya sittiri buƙuni Hafsi na sake zuwa wajen wani don neman wata biyan buƙata. Da Allah na dogara kuma shine zai biya min bukatuna. Wai ke Umma Kande, baki ga isharar da ke sauka akan mu ba ne duk saboda zuwa wurin bokan da muke yi? Ca nake garin yawon zuwa wurin boka ne na kwaso ciki. Sannan yanzu ga wata babbar ishara wacce Allah ya ƙara nuna mana duk dan mu hankalta. Mu gane Allah ne ke biya wa mutum bukatunsa ba wani ba. In ba ikon Allah ba tare da nufinsa ba, ta yaya mutum zai haifi yaro mai kan jaki? Ba Umma Kande, ki tuba mana. Ca nake wacce kike zuwa wurin boka dan ita ta bar miki gidan ke da yaranki, amma har yanzu kin kasa gane Allah da girma yake. Horo guntun hancinta Umma Kande ta yi tare da taɓe baki irin ko a jikinta ɗin nan. Magana ta fara yi cike da kasaita. Ke kika ga wani ishara ba ni ba, kuma zuwa wurin boka na faɗa na ƙara yanzu na fara zuwa, babu gudu babu ja da baya. Domin kuwa na ga alfanu da dama a wurin zuwa wurin boka. Haba mama, ko yaushe zaki tuba ne ki gane Allah ɗaya ne? Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Kina cewa baki ga wata ishara ba. Abubuwan da suka yi ta samun mu a gidan mazajen mu duk ba isharori ba ne mama. Yanzu ga yaro an haifa mai kan jaki, shi ma din ba ishara bace a gare ku masu zuwa wurin bokaye da malaman zaure? Haba dan Allah. A gaskiya kam ki gyara domin ke kaɗai ce baki yi nadama ba, cewar Ikilima. Oho dai, ni kun ga tafiyata, bara na sa a samo almajirai su siyo min itace na ɗora ruwan wankan ku. Miƙewa ta yi tare da barin ɗakin, su kuma da kallo suka bi ta tare da yi mata addu'ar shari'a. Haka suka ci gaba da jegon wanda kafin a yi suna yaron ya ce gagarin ku nan. Daɗi kamar ya kashe su, ana damuwa da mutuwa amma su farin ciki suke yi domin kasancewar yaron a raye ba ƙaramin matsala ba ne a gare su, saboda gulmar su za a dinga yi. Haka suka ci gaba da rayuwa hankalin su kwance, musamman maman Jummalo, jinta take yi saka yau babu abin da ke damunta a yanzu. Ibada ta koma yi ka'in da na'in babu wasa. Ita ma haka Nusaiba ibadar da take yi ga jin wa'azuzzukan malamai da dama. Sai Kilima da maman Jummalo sun ci gaba da zuwa islamiyyar su, sannan idan suka dawo sai su koya wa maman Jummalo da Nusaiba. Ita kuma uwar gayya sai dai ta taɓe baki tare da hura guntayen hancin ta sama irin ko a jikinta. A ɓangaren zamantakewar Lovebirds wato Sauban da Maryam, har yanzu zaman su babu daɗi. Kusan in ce ita take da matsala ba shi ba, domin baka taɓa jin faɗan su da Khairat sai dai ita. Kullum da ita suke faɗa, su yi su gaji, wani lokacin har da doke-doke, musamman idan a kamfani an ɓata masa rai to akan Maryam yake sauke fushinsa. Ita ba haƙuri ba, kamar zawo haka take, shi kuma yayi mata dukan tsiya. Har yanzu Maryam bata san me ake kira da aure ba, kuma iyayenta sun ki ɗora ta a turbar gaskiya na bin mijinta da sarakarta. A kullum cikin ziga ta suke yi akan kar ta yarda a raina ta ko kuma kar ta sake a wulaƙanta ta. Sun ki koya mata abubuwan da macen kirki ya dace ta sani a gidan aurenta, irin iya girki, tsafta, sanin darajar miji da haƙoƙinsa, girmama uwar miji da danginsa, iya lafuzza masu daɗi wurin yi wa miji magana da dai sauransu. A zamantakewarta da kishiyarta.
Ta Kairat babu wani matsala, domin Kairat ta san kan zaman duniya sosai, ba ta biye wa sharman faɗanta. Ko da Maryam ɗin ta takale ta da faɗa, ba ta biye mata, sai dai mata shige ɗaki abinta. Har yanzu babu wacce a cikin su take da ciki ko kuma ta yi ɓari. Hakan na damun momin Sauban, don ita a tunaninta a da baya kula Maryam ɗin, shi yasa bata samu ciki ba. To yanzu fa ga Kairat ita ma shiru, babu alamun ko batan wata bata yi ba. Bangaren aikin Sauban a kamfani kamar jiya yau ne, domin duk wata hanyar da za su yi cuta Sadam ya rufe ta. Komai akan tsari yake, babu munamuna balle handama da babakere. Wani lokacin idan Sauban ya zauna shi kadai sai ya yi ta karanta wasiƙar jaki. A zuciyarsa yana faɗin, anya ba da farar ƙafa duka matana suka shigo cikin gidana ba kuwa? Kullum babu ci gaba sai ci baya. Duk ƴan uwana sun mallaki gidan kansu, amma ni ko fili na gagara siya. Ya salam, a gaskiya akwai inda na samu matsala, gaskiya da sake wallahi. Abin haushi sai dai kowaccen tasu ta tashi ta yi kashi, amma ko batan wata ba wacce ta yi. Da alama hauka zan yi musu wallahi, dole ne su haihu don na gaji da ciyar da su a banza babu haihuwa. Haka yi ta tunaninsa tare da saka da warware yadda zai fito musu a mutum. A can Kebbi kuwa, tunda Sadam ya isa Kebbi yake ta tasa mominsa da shagwaba, wai shi aure yake so a yi masa. Dariya maganar Sadam ta bawa mom da dadinsa lokacin dukkaninsu suna falon dad ɗin suna hira. Ya same su da maganar auren Sa'ida, kuma yana so inda hali nan da 'yan kwanaki haka. Mom ɗin cikin dariya ta ce, "O ni Ruƙayyatu jikanyar Riko, auta aure yake so haka da wurwuri? Kai da ada nake binka da zancen aure kana guduna, amma yanzu da kanka ba aike ba kake cewa a yi maka aure a nan kusa. O ni jin kanyar Dikko, Alhaji ka ce wani abu mana." Dad da ke dariyar shirman Sadam ya ce, "A'a, sa'autan momi aure ake so da wurwuri. A gaskiya 'yata ta ruɗa autan momi da yawa." Dariya suka ƙara tuntsirewa da shi, ganin yadda ya ɗaure fuska kamar mai shirin yin kuka, kamar ba muskilin da kuka sani ba idan yana waje, amma a wurin iyayensa ji yake kamar yaron goye. Cikin shagwaba Salim ya sake cewa, "Dad, dariya kuke mun ko? Allah da gaske nake, a ɗaura mana aure ko nan da sati 2 ne." "Eh lallai Sadam, wato nan da sati 2 ko? Kamar an gaji da ita ne aka ce maka? To bari ka ji, sai ta kammala school ɗinta complete kafin a ɗaura muku aure, tunda semester ɗaya ya rage mata." Zaro idanu waje yayi jin an ce sai ta kammala makaranta complete. Anya zai iya jira har wannan lokacin kuwa? A yanda yake tsananin santa da ƙaunarta, wanda kullum wutar so da ƙaunarta ƙara ruruwa yake a zuciyarsa. Tabɗijan da sake wallahi. Tashi yayi tare da yi musu sallama ya bar falon zuwa part ɗinsa. Yana shiga ya kira wayar Sa'ida don ya samu haɗin kanta. Bugu biyu a na uku ta yi picking tare da sallama cikin sassanyar muryarta mai daɗin sauraro. Amsawa yayi shi ma tare da faɗin, "My darling star." Rufe fuskar ta ta yi kamar yana kallonta, wai ita nan ta ji kunya. "Ya kike, ya school ɗin? Ina fatan komai yana tafiya normal ko?" "Eh wallahi alhamdulillah ya Sadam." "Wai ba na ce ki daina kirana da ya Sadam ba? Ka faɗa to, ni ban san wane suna zan dinga kiranka da shi ba. Ki nema yanzu nan ina jin Sa'idar autan momi." Ƙara rufe fuskar ta ta yi sai kuma ta ce, "Na kira ka da my happiness?" Ya ce, It sound very usual. Nemo wani dan mutane sun san wannan sosai." Dan tunani Sa'ida ta yi sai can ta ce, "To bari in kira ka da mai sadauki." Ya ce, "Wow, excellent, great, sunan yayi mun sosai. Haba ko kefa, amma kullum ya Sadam ya Sadam." Dariya ta yi jin yanda yake kwaikwayar maganarta har da wani lankwasa murya. Kashe mata maganar da cewa, "My darling star, kin mamaye ko ina a jikina, jijiyoyina da gaɓɓaina duk kin mamaye. Ina matuƙar so da ƙaunar Sa'ida." Ta ce, "Mai sadauki, duk ni kaɗai haka?" "Eh mana Sa'ida, saboda ke fa na fara jin waƙoƙin Hausa na soyayya, musamman waƙoƙin Umar M Sharif, domin ya san ilimin soyayya." Ta ce, "Allah, to ɗan rero min na ji mana my lifeline." Ya ce, "Wayyo daɗi, wani sabon suna da ɗumi, sa my lifeline, great my Sa'ida T. Yanzu sai ki shirya jin waƙar kin ji?" Ta ce, "Ina sauraro." Sai da ya gyaran murya kafin ya fara rero mata waƙar. Sai da ya gama ta ce, "A gaskiya ka ma fa Umar M Sharif ɗin iya waƙa." Ya ce, "Da gaske Sa'idati?" Ta ce, "Eh wallahi." "Na ji daɗi kuwa, yanzu mu buɗe wata chapter ɗin my darling star. To ina sauraron ka my lifeline." "A gaskiya ba zan ɓoye miki ba Sa'ida, ina so a yi auren mu da wurwuri. In ya so sai ki kammala school ɗinki a gidana. Ko ya kika ce?" Shiru ta ɗanyi kamar ba za ta yi magana ba. Har Sadam ya fara faɗin hello hello, sai can ta dawo cikin hankali tare da cewa, "Mai sadauki, mai zai hana ka bari bayan na kammala school ɗin sai a ɗaura mana auren? In ya so sai na yi service a ɗakin ka. Na ga hakan zai fi ko?" "To ke ma bakin ku ɗaya da su mom ko Sa'ida? Wallahi na ƙagara na ga na aure ki, saboda kullum son ki da ƙaunar ki ƙara mamaye ko ina na jikina yake yi. Ni wallahi in dan ta ni ne ma a ɗaura mana aure nan da sati 2 masu zuwa." "Ya Sadam, sati 2 fa kace? Tab, to karatun nawa fa? Sai ki kammala shi a gidana." Ta ce, "Kai my lifeline, kamar yadda mom suka ce ka bari after my school. I think it's more better kaji. Ai ni ma ina ƙaunar ka sosai mai sadauki." Haka suka ci gaba da hirar ta soyayya sai wurin ƙarfe 11 da minti 12 suka yanke kiran tare da kwanciya. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba